Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul arba'a, yau mercredi ce, ranar Narba, 27 ga wata na ɗaya na Musulunci Al-Muharram, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 23 ga wata na bakwai, miladiya 2025. Alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, zan yi amfani da wannan dama da kuma matsayi wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mini a ƙasar Nijar na wakilin al'umma, yi kira zuwa ga al'umma musulmi, musamman ma matasa, waɗanda wasu wawaye suke so su yi amfani da su domin su biya buƙatarsu. Wannan wawayen kuma su ne waɗanda suke nan suke kai kawo a cikin yanar gizo suna yaɗa labaran cewa 27 ga wannan wata wai za su yi zanga-zanga ta a fitar da tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Wannan ba ƙaramin ganganci ne ba gare ku matasa. Kar ku yarda da waɗannan wawaye su ruɗe ku a cikin wannan ƙasa taku ta Nijar. Idan muka dawo muka yi tariyar baya, tun lokacin da aka yi juyin mulki, Seyni Kountché ya yi ma ainihin wato Diori Hamani juyin mulki. Ku ɗauko tarihi, akwai wata jama'a da ta taɓa yin zanga-zanga akan cewa sai Kountché ya sako Diori Hamani? Sai lokacin da Allah ya ƙaddara. A dawo na nan ga kusa-kusa, Muhammad Usman an yi masa juyin mulki. Ku ɗauko tarihi, akwai wata jama'a da ta taɓa yin zanga-zanga akan cewa hukuma sai ta sako Muhammad Usman? Sai lokacin da Allah ya ƙaddara. Nan kusa-kusa shi Baré Maïnassara ma kashe shi aka yi. Aka kashe shi wajen juyin mulki. Ya ran musulmi yake a addinin Musulunci? Gushewar duniya da duk abin da ke cikinta ya yi sauƙi a wurin Allah, ya yi alkhairi a wurin Ubangiji da kashe ran mumini ƙwaya ɗaya. Amma wannan bawa Allah kashe sa aka yi. Ba a taɓa ji wasu jama'a sun yi taro, sun yi ƙungiya, sun ce ku hito su yi zanga-zangar lumana akan cewa suna buƙatar a hitan ma jinin wannan bawan Allah haƙƙinsa. Tandja Mamadou, juyin mulki aka yi masa. Ka taɓa ji wata jama'a wadda ta yi zanga-zanga akan cewa sai an sako Tandja Mamadou? Sai lokacin da Allah ya ƙaddara. Da haka kar ku yarda wawaye su yi amfani da ku domin cimma muradinsu. Musamman ma duk lokacin da za a yi amfani, ana amfani ne da yara matasa waɗanda ba su san daga inda an ka hito ba kuma ba su san inda za a ba. Za su kasance jaye da su ne kawai ake. Da haka wannan ho ba zai haifan muku ɗa mai ido ba a ƙasar Nijar, musamman ma a daidai wannan turba. Da haka matsayin da Allah ya muna na wakilan al'umma muke kiran matasa, na farko ku ji tsoron Allah. Ku san da gwamnati iko ne, ƙarhin Allah ne, Allah ne yake ba da mulki ga wanda ya so. Da haka duk wanda ya yi tsaye ce za shi yi jayayya da gwamnati, to wallahi ba zai kai labari ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Da haka ko da wani lokaci in za ana ake shawara ho ba sai an dawo ba. Kar ku yarda su yi amfani da ku, hukuma ta kama ku, Sa'annan a koma haushi ana cewa ayi laihin kaza, ayi kaza, ayi kaza. Kenan tun ba a yi ba, to ku ji tsoron Allah, kar ku yarda waɗannan munafukai azzalumai waɗanda ba su buƙatar zaman ƙasar Nijar lafiya, waɗanda ba su buƙatar ci gaban ƙasar Nijar su yi amfani da ku domin cimma gurinsu. Duk wata hayya da za su yaƙin ƙasar Nijar, Allah ya dilmiye ta sakamakon addu'o'in da ake yi dare da rana. Yau ta'addanci ya kusa zama tarihi a ƙasar Nijar. Duk wani ɗan kwangilar da suke amfani da shi wajen yaƙan Nijar ta yaɗa labaruka na ƙarya da cin mutuncin shugabanninmu da cin mutuncin ƙasar Nijar, duk Allah ya karya su. Allah ya ƙasƙantar da su, kuma Allah ya dilmiyar da su, ya hana bakin zare. Duk wani ɗan ta'addan da yake kai musu rahoton ne na ƙarya da waɗanda suke yaɗa musu labaruka na tare da ku, macutan ƙasar Nijar, maci amanan ƙasar Nijar, yara matasa waɗanda ake amfani da su suna yawo a cikin garuruka, suna ɗaukar labaruka, suna kiransu ga wayoyi, suna faɗa musu. Allah ya tona musu asiri sakamakon addu'o'in da kuke yi, ana na ana kama su ‘yan na ‘yan. Da haka babu wata hanyar da za su amfani da ita illa su yi wanga kuwace-kuwace, don kuwace-kuwace na. Da haka muke kira da babban murya zuwa ga matasa, kar ku yarda su yi amfani da ku da wannan dama domin cimma buƙatarsu. Kuma ba abu ne wanda suke yiwuwa ba, don duk wanda ya ce zai hito ya yi jayayya da hukuma, to tabbaci haƙiƙan ni ina da yaƙinin zai haɗu da hukuncin hukuma. Kowace hukuma ce ku, ba ma wai hukuma ta CNSP ba. A yi zamanin ko magana ba za a barin ka ba ka yi a cikin rezo sosai, ba za ka yi magana a cikin rediyo ba, babu abin da za ka magana. Wani ɗan jarida abba a kama ba aka walakanta shi a cikin ƙasar Nijar, kuma a cikin wannan mulki da ake cewa mulki ne na adalci. Amma yau CNSP babu wanda ta hana ma. Amma maganar ka fito ka yi hito na hito da hukuma, wannan muna jan kunnan al'umman musulmi masu kishin ƙasar Nijar, matasa waɗanda suka san aikin da suke yi, kakku yarda a hir. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Da haka ku ƙyale su, su waɗannan a ga huskokinsu, su waɗanda ke so a saki Bazoum, su hito su nuna huskokinsu na asali, hukuma ta gansu, mu ma talakawa mu gansu mu san su. Amma kakku yarda su yi amfani da ku. Su fito ga hili su nuna huskokinsu na asali a gansu. Amma kakku yarda su yi amfani da ku. Wannan kira na da babban murya zuwa ga matasa, duk lokacin da za a yi amfani, za a yi amfani ne da matasa. Lita'iyaha udhunu wa'iya, dan kuya mai kiyayewa wata kiyaye. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki shugabannin ƙasar Nijar, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'armée, Président de la République du Niger, Allah ka taimake sa, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka kare mu da shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farautar 'yan siyasa da suke kai kawo suna haushi a cikin al'amarin ƙasar Nijar. Duk wanda bai son zaman lafiya da kwanciyar hankalin ƙasar Nijar, Allah ka kaskantar da shi, Allah ka tozartar da shi. Duk wanda ke ƙoƙarin tada zamna tsaye a ƙasar Nijar, Allah ka kaskantar da shi, Allah ka tozartar da shi. Duk wanda ke ƙoƙarin tayar da hankalin al'umma a ƙasar Nijar, Allah ka kaskantar da shi, Allah ka tozartar da shi, Allah ka ɗaiɗaitar da shi, Allah ka wulaƙantar da shi yanda bai buƙatar ƙasar Nijar ta zamna lafiya. Allah kakka ba shi zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin zuciyarsa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.